Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, danna alamar subscribing, a danna alamar ƙararrawa ta inda dina muka sake wani sabon karatu zai zo ya zuwa gare ka ko kuma ya zo ya zuwa gare ki cikin yarda Allah. Barkamu da wannan lokaci a wannan makaranta tamu, wato da muke koyar da ilimai a asalin ilimai na zahirinsu da izinin Allah. Muna koyar da ilimi na falaki kamar inda kowa ya sani a kansa muke. Mun yi karatuttuka da dama a ciki. A ciki mun fara wasu karatuttukan, mun ƙyale su tukunna, sai nan gaba za mu kawo su, kamar irin ilimin harafi mun fara shi a farkon karatuttukan mu, mun ɗan ƙyale shi tukunna mun fara karatun falaki. Nan gaba muna ba ku a wato albishir cewa za mu ƙara tsallakowa ɓangaren ilimin haruffa ko kuma ilimin namba, shine kamar ilimin lambobi kenan, ya suke ya suke. Sannan mun ce muna ta faɗa za mu kawo muku ilimin fassarar mafarki, mu ringa fassara muku mafarki, ya mafarki yake, ya za a ringa yinsa. To insha Allahu a yau dai a karatun fassarar mafarki za mu fara kawowa a yau. Ilimin falaki, karatun falaki na tafiyar burjai ba ƙyale su muka yi ba. Za mu ringa shigowa ne da wasu karatuttukan. Yau za mu shigo da karatun wato mafarki, fassarar mafarki. Kamar yadda muke ta shan tambayoyi a wajen al'umma, to yau insha Allah za mu kawo karatun fassarar mafarki. Mafarki kamar yadda kowa ya sani ana yin sa, kuma Allah ya ba da isharorinsa a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo yaya mafarki yake, ya yake, ya yake. Shugaba yake cewa mafarki kala uku ne. Akwai mafarki wanda yake bishara ne daga Allah, ko wani albishir ne zai faru da kai, ko kuma abin da ya wuce, ko game da wani haka dai mafarki. Sannan akwai hazu shaidan, mafarkin da yake wato abu ne na shaidan, ma'ana rudin shaidan ne, wannan shaidan ne ya zo yi wasa da rayuwarka. Sannan akwai mafarki kala na uku, shine yake magana akan wato hadisin nafsu ne, shi kuma labari ne na zuciya. Ka kwanta da wani abu, da san wani abu, ko da tunanin wani abu, sai ka mafarki akan wannan abun. To mafarki, duk mafarkin da gani kala uku ne. Akwai wanda ake fassarawa, akwai kuma wanda ba a fassara shi. Akwai wanda kawai soki buruɗu ne haka, na kawai zuciya ce, ɗauko can ɗauko can, ba zai fassara ba. Domin za a rasa ya za a fassara shi, saboda za ka fara a wani wajen sai ka kare a wani wajen. Za mu fara daga babban kundi na Alƙur'ani. Akwai kaɗan daga ciki za mu ɗan ɗauko kissa guda huɗu da suka taɓa faruwa a cikin Alƙur'ani akan mafarki. Farkon kissa ita ce ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya yi mafarki kamar yadda kowa ya sani, Allah yana ba mu a cikin suratul Yusuf kenan, ina Allah yake cewa Annabi Yusuf ya yi mafarki, ya ce inni a ni na ganni na yi mafarki jiya, yake gaya babansa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, ya ce na yi mafarki, na yi mafarki a wato ya yi mafarki da rana da wata da taurari sun zo sun tsuguna su ne masa sujada ko kuma suna gaishe shi. Wa shamsu wal qamar ra'aytuhum li sajidina, sun tsuguna su ne mun sujada. To a lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam bai sanya ake fassara mafarki ba. Shi ne wannan mafarkin yayi ya bashi mamaki tabbas. Ya ga girman taurari da girman wata da girman rana, a ce kamar shi yana ɗan ƙaramin yaro su zo su ne masa wannan gaisuwa. To ya ga an babban abun al'ajabi ne, sai ya zo yana gaya mahaifinsa Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam. Annabi Yaqub yana fassarar mafarki, sai ya bashi labari a cewa a ‘yan uwanka za su cutar da kai, amma kar ka gaya ‘yan uwanka kaza kaza. Ya bashi labarin wannan fassarar mafarki, kuma abin ya zo ya tabbata, saboda dangin Annabi Yaqub duka suna fassarar mafarki, amma asalinsu daga babansu ne, kakansu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To a taƙaice dai Annabi Yusuf ya fassara mafarki, yana fassara mafarki. Kuma mun ji a cikin suran mata Alqur'ani, bayan an kai shi cikin kurkuku, Wato dalilin fitowarsa mafarki, ya mafarki da wato wasu samari biyu. Wadda kada ma a sujina fataya suka yi cikin kurkuku tare da samari guda biyu. Qala ahaduma inni a asiru inni, wato guda ɗaya yake cewa inni ahamilu fawqa ra'asi kubzan takula ɗairun minu. Yake cewa guda ɗaya yake cewa na yi mafarki ni ina shayar da sarki giya. Ɗaya mafarki ɗaya kuma yake cewa ni kuma na yi a asiru kamara, na yi mafarki ina wato a shayar da shugaba na giya. Ɗaya kuma yake cewa ahamilu fawqa ra'asi kubzan takulu tsairu min ra'asi. Na yi mafarki wato tsuntsaye suna cin ga wani abu a kaina, tsuntsaye sun zo suna cin wannan abun. Annabi Yusuf ya fassara musu mafarki, yake cewa kai za a fitar da kai, kai kuma za a soke ka. A taƙaice dai wannan abun ya tabbata. Kaga irin wannan mafarkin shine mai bushara da cewa ga wani abu da zai faru da kai. Sannan na baya shi ma na Annabi Yusuf, shi ma mafarki ne wanda yake bishara zai faru da kai. Sannan a gaba a Azizu Misra shi ma ya mafarki, yake cewa ya yi mafarki a saba'a bakaratin simanin ya kulhunna sab'un ijafun wa saba'a sumbulatin khudrun wa ukara ya bisat. Yake tambayan malamai, yake cewa ya ku manyan malamai, waftuni fi ru'ya in kuntum ru'ya ta'burun. Ba san fasara mafarkin ba, suka ce qalu abgasu ahlam. Wannan fasara mafarki ba wai a wani abu ba ne ba. Su a lokacin ba san fasara mafarki ba, saboda mafarki baiwa ne, ilimin fasara mafarki baiwa ne, haka yake tabbas. A taƙaice dai Annabi Yusuf da ya ƙarshe ya fassara wannan mafarkin, dalilin fitowarsa daga cikin kurkuku kenan. Wannan a guda uku kenan. Sannan na huɗu, Annabi Ibrahim kansa alaihi salatu wasalam, kowa ya sani da ɗansa Annabi Isma'il. Annabi Ibrahim yake cewa na yi mafarki, inniya are fil manami anniya azbahuka fanzur ma za tara. Na yi mafarki na gani ina yanka ka ya kai ɗana, fanzur ma za tara, yaya ka gani? He yake cewa Annabi Isma'il yake cewa ya abati ifa almatumar satajirina insha Allahu minas sabirina. Annabi Ibrahim ya mafarki ya yanka Annabi Isma'il. Annabi Isma'il sai yake cewa to ai baba, ka aikata abin da ka gani. Annabi Ibrahim ya cika wato abin da ya gani din, ya zo zai yanka shi, sai Allah yi abin da ya yi, aka kawo rago aka kafansa. To a taƙaice dai Annabi Ibrahim ya yi mafarki da wannan ga abin da ke faruwa. Yau haka yake. Da haka mafarkin annabawa wahayi ne. In annabi ya yi mafarki ga wani abu da zai faru, to wahayi ne. Idan salihin bawa ya mafarki, shi kuma wannan gaskiya mafarki ne, domin akwai mafarki ƙarya, akwai kuma gaskiya. To sannan mai ɗungurungum shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi ma mun ji labari, mun akwai hadisai da dama wanda suna nan barkatai da yawa wanda yana fassara mafarki. Da asuba zai fito, in an yi sallah asuba an zauna, ya ce sabai a cikin kuwa ya mafarki, idan akwai sai ya fassara, in babu kuma ya ce to ni na yi muku mafarki, na yi kaza, na yi kaza, kuma ga fassara mafarkin. A haka a haka har suka koya. Sai ina Abubakar, shi ma kowa ya sani ya shahara wajen fassara mafarki. Sannan akwai malumma su sai irin su sai na Ali, su ma suna fassara mafarki sosai. Akwai malumma kuma irin su Ibn Sina, su kuma a wannan zamanin namu, wato su kuma sun yi fassara mafarki. Shi ma babba ne a wajen fassara mafarki, insha Allah, tabbas haka yake. Sannan a ɗan ƙanƙanan wannan lokacin namu akwai malami a Kano, Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi ma yana fassara mafarki ɗin. Wato akwai dai malamai da dama wanda Allah ya ba su ilhama na wajen fassara mafarki. Saboda mafarki a wani yana nuna zahirin abin ne, mafarki yana nuna zahirin abin ne, a zahirin abin yake tabbata. Wani kenan za ka yi mafarki ka ganka kana kaza, kana kaza, kana kaza, to wannan zai iya zama haka abin zai faru, kuma zai iya zama akasin haka. Haka yake tabbas. To don haka za mu fara daga wani mafarki wanda mutane suna yawan yin sa amma ba san fassara shi ba. Mafarkin saduwa da mahaifiya. Kai mafarki mahaifiyarka tana saduwa da kai, ko kuma kana saduwa da mahaifiyarka, kai mafarki. Kaga wani babban tashin hankali ne. In wani yi wannan mafarkin, yana farkawa ba zai sake koma baccin ba. Haka yake tabbas. To ko kai mafarki kana saduwa da mahaifiyarka, Ko kai mafarki kana da saduwa da ƙanwarka ko yayarka, ko kai mafarki kana saduwa da wato matan mahaifinka, ko kai mafarki kana saduwa da wata muharramaka ko ƙanwar mahaifiyarka, ko kai mafarki kana saduwa da kakarka, ko kana saduwa da muharramarka dai, in dai muharrama ce wannan ta haramta a gare ka, kai mafarki kana saduwa da ita, to insha Allah, in Allah da izinin Allah, ko kuma ita mace ce ta mafarki ana saduwa da ita. Domin abin guda biyu ne, zai iya yiwa in mafarki da mace ina saduwa da ita, amma kuma ita ba ta yi wannan mafarkin ba, ni kaɗai ne, ba ma ta san an yi ba, to fasara a kaina take ba a kanta ba. Idan mace ce ta mafarki, ita ma fasara a kanta yake ba a kan wannan ɗin ba. Kuma akan iya mafarki wani kaiwa, wani ne kaiwa mafarkin, wani kaiwa mafarkin, wani kaiwa, haka yake. To don haka duk wanda in mafarki ko ta wace siga ka ganka ga kanan mahaifiyarka ce garanti ita ce nan, ko da farkon dare ko tsakiyar dare ko da rana ko da dare ko ma da wani irin lokaci ne ka ganka kana saduwa da mahaifiyarka, ita ce kuma garanti ita ce din. To insha Allah, in Allah da ka daure kai ta yin sadakoki, kai ta yin addu'o'i, kana ta yanke yanke, domin babban abin da zai faru da kai in Allah da shi ne za ka je ƙasa mai tsarki. Idan baka taɓa zuwa ƙasa mai tsarki ba, to insha Allah za ka je ƙasar Saudiya da izinin Allah, za ka je ziyara kabarin manzon Allah da izinin Allah. Insha Allah za ka je ƙasa mai tsarki in Allah yadda. Me yasa haka? Mummunan abu kuma an juya ya zama kyakkyawa. To babban abin da yake nuna haka, a wato muharramaka kai mafarki da ita, ka yi mafarki da muharramaka, mahaifiyarka ita ce babban muharramaka a duniyar nan, domin da Allah ya tahi ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, mahaifiya aka fara faɗowa, sannan sai ƴaƴa, sai wane ne, sai wane ne, ita kaɗai aka fara faɗowa, ita ce babban muharrama. Ko da za ka iya auren kowa, ba za ka iya auren mahaifiyarka ba. Ko a jahiliya ba a auren mahaifiya, sai dai a jahiliya idan mai gida ya mutu, gadansa idan ku ‘ya'ya ne, mai gidan yana da mata 70 ko 80 ko menene, to za a rarraba wayannan matan, kishiyar babarka za ta yi cikin gadonka, ka je kana mu'amala aure da ita. Kaga lokacin jahiliya kenan, lokacin musulunci bai zo ba. To ko a wancan lokacin ba a auren mahaifiya, ba a auren mahaifiya ko a wancan lokacin. To yasa Allah ya fara kawo ta a farko cewa hurrimat alaikum ummahatukum, wato an haramta muku ku auri mahaifiyarku. To mahaifiya, duk wani mafarki da irin wannan da muka faɗa a cikin wayannan muharramaka, kanwa ce, yaya ce, wane ne, wane ne, in Allah da izinin Allah ko a yau ka wannan mafarkin, insha Allah ka rubuta ka ajiye, ka rubuta ka ajiye, kafin ka koma ga Allah sai ka je ziyara ɗakin Allah da izinin Allah. Saboda menene ya haka? Mahaifiyarka muharramaka ce. Ɗakin Allah kuma Allah ce yayi sukutun wa man dakalahu kana aminan, mafazil baitul haram, qiyaman linnasi, wato baitul haram can ɗin ɗakin Ka'aba gida ne na harami, ɗakin harami ne. Ita ma can mahaifiyarka, wato Maka ta zama ummul qura, wato uwa alƙaryu ce gabaki ɗaya. Duk wata alƙarya Maka da Madina su ne iyayensu. Ummul qura kenan, mahaifiyar duk wata alƙarya. To in ka shige ta, ka shiga kamar mahaifiyarka, domin in kai ga ka tsira a can. Da haka duk wannan in shiga, wato mahaifiya shigar ta kai, shigan mahaifiyarka kai, haka na saurari ita. Domin in ana saurari da mahaifiya, kaga shiga ne, wani abu ne zai shiga, za ka gane saduwa. To da haka can ma za ka shiga da izinin Allah, ba wai wannan abun ne zai bayyana daban ba a zahiri ba. Da haka mai fassara mafarki dole ya kula. In dai ka mafarki kana saurari da mahaifiyarka, insha Allah in Allah ya da abin, wato za ka shiga ɗakin Allah, za ka je maka. Sannan kai malami, idan mutum daga yau ya zo yana fassara kana ce ya yi mafarki, mutumin kirki ne, domin fassara mafarkin mutumin kirki daban, fassara mafarkin mutumin banza daban. Za mu bambance, ba kowane mafarki ne wane ya yi wane ma ya yi ya zama iri ɗaya ba. Wane ya mafarki yana gudu, wannan ma mafarki yana gudu, to fa fassararsu zai iya bambanta. Da haka dole za mu ga bambance, idan wane ne ya yi ga fassararsa, in wane ne ya yi ga fassararsa. Wannan mafarki idan salihin bawa ne, Mutumin kirki ne a unguwa, kowa san shi dai, ba dai za a ce ga wannan ba dai ga wani mummunan mutum ne ba. Ya mafarki yana saduwa da mahaifiyarsa, to ko da shi ya ji wannan maganar tawa, to in Allah da ya sa rai zai je maka ɗakin Allah da izinin Allah. Ko malami ne aka je wajensa yana zuwa, in dai an san mutumin kirki ne anguwa, ai ba wani mutumin banza ba ne, to insha Allah ka gaya mai zai je ɗakin Allah. Wannan keke ba wani abu, wannan kenan. Sannan idan mutumin banza ne, kowa ya sani yana neman mata, shine aikin shi, faɗa faɗa ce yi ne, mugun mutum ne, yana yawa ana yawan da husuma, an tsane shi anguwar, dan shaye-shaye ne, ya riƙa wajen shaye-shaye ko wani neman mata ko wani ɗan ɓarawo, ya zo ya gaya maka cewa ya yi mafarki yana saduwa da mahaifiyarsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tallahi wannan abun sai ya tabbata, wannan abun sai ya tabbata. Ko bai tabbata akan mahaifiyarsa ba, sai ya tabbata akan muharramarsa, ko dai yi kwanta da kanwarsa ko da yayarsa ko da wani nasa, sai an yi abu daidai, dole ne sai an samu wani abu wannan mafarkin da yi, saboda ba mutumin kirki ba ne sosai. To lallai wannan abun sai ya faru, shi kuma zai faru ne yawa. Don haka dole za a kiyaye. Mai fassara mafarki ka kula, ba fassara mafarki a ce in yi kaza ba haka ake ba. Wannan in Allah da in dai mutumin kirki ne wannan mafarkin zai je maka. In kuma mutumi ne na banza wanda kake ganin haka, in za ka iya ka ce to za a yi ma addu'a, Allah dai Allah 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 dai kiyaye. In kuma za ka iya gaya masa, to garanti lallai wannan abun fa zai faru kawai, saboda bishara aka yi masa cewa zai kwanta da muharramarsa ko mahaifiyarsa ko kanwarsa ko yayarsa ko wani abu haka. Wannan abun zai tabbata, saboda mafarkin mutumin kirki da mafarkin mutumin banza daban. Haka mace, idan mace ce ta wata ce ta yi mafarki ɗanta yana saduwa da ita, kaga ita ce ta yi mafarkin, to ita ma wannan abin zai faru da ita da izinin Allah. Za ta je ɗakin Allah insha Allah kafin ta bar duniya. In Allah da za ta je, za ta ziyarci ɗakin Allah Maka kenan insha Allah. Haka yake, za ta je ɗakin Allah, za ta je aikin haji kenan insha Allah. A sannan idan irin mata ne haka, su ma 'yan bariki, wasu mata ne haka can wanda suke yawon bariki haka, wata ta yi irin wannan mafarkin, in Allah da ita ma wannan abin sai ya faru da ita. Ma'ana wani muharraminta ko yayanta ko kananta ko menene, wani sai ya zina da ita. Wannan ka'ida haka take, ba ta canzawa da izinin Allah. Wannan ka'ida haka take. Da haka duk wani mafarki yana saduwa da mahaifiyarsa, ko mace ta mafarki tana ɗanta yana saduwa da ita ko wani yayanta, to za ta je ɗakin Allah ko kuma shi zai je maka bai ɗakin Allah. In kuma mutumi ne wanda yake aikin fajirci, ya shahara wajen aikin fajirci, mugun mutum ne ko mugun mace ce take an tsane ta anguwa, ba mutum kirki ba ce, to in Allah da ita ma wannan abun zai faru da ita, abun banza zai faru da ita da izinin Allah. Tabbas haka yake insha Allah. Za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan fassarar mafarki insha Allah. Kuma karatunmu na falaki ina nan ba mu daina shi ba, za mu ci gaba da kawo shi ma. Akwai karatuttuka da za mu shigo da su ma nan mun shirya su cikin yadda Allah, wanda zai amfani jama'a, kowa ya ringa karuwa cikin yadda Allah da izinin Allah insha Allah. Nan gaba za mu mafarkin yaya mutum in ya gan shi yana tahi sama, me ya fassara mafarkin. A ci gaba da bibiyon mu karatunmu na gaba, za mu fassara idan mutum yana tahi sama, yaya wannan fassarar mafarkin insha Allah. Tabbata haka yi izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأن.